Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa da tsarewarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu tafarkinka madaidaici. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓatar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu ta cikin wannan kafa tamu ta Wisal Hausa, za mu tashi darasi na 12 akan tarihin Sayyidina Abubakar. Bayani ya gabata cewa Sayyidina Abubakar ya zamo shakundum, ma'ana ya tsomu a cikin duk wata rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abin kirki da ake yi, to Sayyidina Abubakar yana ciki. A filin kyauta, Sayyidina Abubakar ba dama ne, ya yi kyauta da kuɗi babu iyaka. A filin ibada, Sayyidina Abubakar ya shahara ta ɓangaren ibada da karatun Ƙur'ani, har ma yana karatun Ƙur'ani ana taruwa a ƙofar gidansa mata da yara, kamar yadda muka gabatar a ciki. Ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amala da mutane, Sayyidina Abubakar yana cikin wanda zai je jana'iza, ya duba mara lafiya, ya yi azumin nafila, ya yi sallar nafila. Har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wanda ya haɗa waɗannan ayyukan a rana. Abubakar ya ce duk na haɗa su. Ya ce to ba wanda zai haɗa su face sai ya shiga aljanna, kuma Abubakar ya haɗa su. Ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amala da iyalinsa, mun ce matansa suna murna da Abubakar a matsayin mijinsu, ‘ya'yansa suna murna da Abubakar a matsayin babansu, iyayensa suna murna da Abubakar a matsayin ɗansu, abokan Abubakar suna murna da kasancewa Abubakar abokinsu, yaran gidan Abubakar ma suna murna da kasancewa Abubakar ne mai gidansu, 'yan kasuwa suna murnan mu'amalansu da Sayyidina Abubakar. Ma'ana shi na kowa da kowa ne. Abubuwan nan guda uku shine ka kyautata alaƙa tsakaninka da Allah da ya halicce ka, ka kyautata alaƙa tsakaninka da kai kan kanka, sannan ka kyautata alaƙa tsakaninka da mutane. Wannan hadisin da yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin. To Abubakar ya ɗabbaka wannan. Ittaqillaha, alaƙaka da Allah, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata, alaƙaka da kanka, wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin, alaƙaka da mutane. Dama alaƙa uku ce: bainaka wa bainallah, bainaka wa baina nafsik, bainaka wa bainan nas. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya cika waɗannan ɓangarori guda uku, don haka kowa yake sansa, yake yabansa, yake girmama shi. Kuma muka ce tarbiyya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, koyarwa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ilmantarwa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tasirin zama ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, koyo ne, darasi ne, ɗauka ne daga makaranta, daga jiki, daga ɗabi'a, daga shakuwa da alaƙa ta ƙud da ƙud tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne idan Abubakar ya zama abin da ya zama sakamakon kasancewarsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Malam Ibn Kathir ya tabbatar mana da wannan. Hakanan kuma Zamakhshari ya tabbatar cewa alaƙa Annabi ta dindindin ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi ƙuruciya tare, sun yi kasuwanci tare, sun ya karɓi musulunci a hannunsa, sun rayu shekara 13 tare, sun yi hijira tare, sun rayu a Madina tare, auratayya ta shiga tsakaninsu, ya sa shi liman, ya kuma wato zama shine da ya rasu ma khalifansa na farko, kuma da ya rasu shine ya zamo dab da shi a cikin kabari. Kaga sun rayu a duniya, sun rayu a barzakhu, kuma za su rayu a lahira tare. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Saboda haka waɗannan abubuwa duka ya ce sun tabbata ga Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu.
To haka rayuwar ta kasance har waɗannan shekaru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi guda 9 ko guda 11 ko 10.5 a wato Madina, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar ake kurɗawa, tare ake zuwa yaƙi. Duk wata gudunmawa da za a nema ta kuɗi, to Sayyidina Abubakar yana cikin waɗanda suke bayar da mafi kaso mafi yawa ko su bayar da duka. Kamar yadda muka faɗi wata kissa cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi a kawo gudunmawa, kuma lalle a nuna bajinta wajen bayar da gudunmawar. Kowa ya yi yunƙurin bayar da abin da zai bayar. Sayyidina Umar yake gaya mana cewa duk sanda aka yi tsere da Sayyidina Abubakar wajen ba da kuɗi ko ba da gudunmawa ko taimako ko agaji a musulunci, Sayyidina Abubakar yana wuce kowa. Yace to amma yau na ƙudura sai na wuce shi. Wannan gasar an yadda da ita, ba riya ba ne idan mutum yana aikin kirki ka ji cewa bari ka kamo shi ko ka wuce shi. Ga abin da ba a so hassada, ka dinga fatan wannan abin da mutum yake na kirki Allah ya lalata abin ko ya lalace ko ya dawo gurinka ko ya taɓare kowa ya rasa. Hassada dai da kashe-kashenta shine ba a so. Amma gibɗa, kai fatan kai ma ka samu wata dama. Allah ya ba wa mutum mulki yana yin adalci, kai fatan ina ma kai ma ka zama mai mulki mai adalci. Allah ya ba mutum ilimi, ya ba shi fasaha, ya ba shi hazaƙa, ya ba shi ƙwazo, ya ba shi hikima, ya ba shi azanci, wato yana isar da saƙon Allah yadda ya kamata kuma jama'a suna ganewa. Ka yi fatan kai ma Allah ya baka irin wannan damar ba tare da tasa ta samu matsala ba, to wannan shi ma ba abin zargi ba ne. Ko Allah ya ba wa mutum dukiya, ya ba shi damar kashe dukiyar ta inda ta dace, yana amfani da dukiyar inda ta dace, yana ba da gudunmawa, kai ma ka roƙi Allah ya baka dama irin tasa ko fiye da tasa, kai ma ka taimaki addini ba tare da tasa damar ta samu matsala ba. Wannan shi ma ba a zargin mai wannan, ko hakan wanda ya haka bai laifi ba. Amma ka dinga fata, kana sha'awa, kana marmari, kana ƙyashin wata baiwa ko ta ni'ima da Allah ya wani, to a nan ne musifa take hawa kan mutum, nan ne mutum yake lalacewa. Amma Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yarda, ko abin da Sayyidina Umar ya yi na fatan ya kamo Sayyidina Abubakar a wannan tsere ko a wannan gasa ta ba da kuɗi wajen taimakon addinin Allah, ba abu ne wanda yake na laifi ba. Yace sai na je na raba dukiya ta rabi, na ɗauko dukiyar rabi na kawo, ina nufin na kawo dukiya ta rabi. Kuma duk wanda ya kawo sai annabi ya tambaye shi, to kamar nawa ka kawo, saboda sauran jama'a su ji su ma su yi ƙwazo. Wani ya je shi ba ma ba shi da abin da zai bayar ma, ya je ya dako ya samu dabino ya kawo, shi kuma ya kawo rabin dukiyarsa. Shi kuma sai na Abubakar sai ya je ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya a lokacin ya bayar. Bai san da wancan ƙudiri na Umar cewa yau dai a ɓangaren ba da kuɗi, a ɓangaren dukiya, a ɓangaren kyauta, a ɓangaren infaki sai an wuce shi ba, bai san da wannan ba. Shi dai kawai ya je ya yi tunani, ya yi lissafi, abin da na mallaka yau duka ya kamata in kundin bala in bayar da shi gaba ɗaya. Wanda wannan irin kundin balan in ba irin su Sayyidina Abubakar ba, kai bai kamata ka yi kundin bala irin wannan, ka kundume duk abin da ka mallaka ba. Akwai wani sahabi da ya ce zai yi irin wannan, annabi ya hana shi, shine Ka'ab bin Malik. Ya ce duk abin da ya mallaka ya ba fi sabilillah. Annabi ya ce a'a, ka riƙe wani rabo ya fi wato alheri a gare ka, kada ka ba da dukiyarka gaba ɗaya kuma kai ma ka zo kana nema. Amma irin su Sayyidina Abubakar yaƙinin su da sakankancewarsu da Allah ya sa dan sun ba da dukiyarsu gaba ɗaya ba sa sa ran wani ba zai zo ba. Kuma ka san ɗan kasuwa yau zai rasa kuɗi gaba ɗaya, gobe ka gan shi da wasu. Saboda in ka ƙware a kasuwa, kana da amana, kana da gaskiya, kana da hali mai kyau, ko ba ka da jari za ka ga 'yan uwanka 'yan kasuwa sun kawo maka kuɗi, jari ya tashi. Saboda haka sai ya ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar. Aka tambaye shi me ka wa iyalanka, ya ce ya ban musu Allah da manzansa. Allahu akbar. Wato tunda Allah yana nan, wannan shine ya ce da za ku dogara ga Allah mafi cikar dogaro ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda ake azurta tsuntsaye. Tsuntsu ba shi da kasuwa, tsuntsu bai yi karatu balle ka ce ko digirinsa ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Tsuntsu ba wata ma'aikata ta ɗauke shi aiki. Tsuntsu ba shi da wani albashi balle ka ce yana labul kaza. Tsuntsu ba shi da gona. Tsuntsu ba shi da duk abubuwan da kake ganin ka riƙe su a matsayin asbab ko hanyoyin da kake gani ta hanyar su kake ci ko kake sha ko masana'anta ko kamfani ko waye, tsuntsu ba shi da su. Amma tagadu khimasan wa taruhu bitana. Saboda tsabar dogaro irin na tsuntsu, zai wayi gari cikinsa ba komai, amma kafin yamma ya cika cikinsa. Sannan shi baya ajiya.
In ya ɗebo kawai iya abin da zai ci da abin da zai wa 'ya'yansa ƙoto ya ishe shi, kuma gobe ma in ya fita ma ƙoshi zai. Haka ya ce da za ku dogara ga Allah mafi cika tsogaro ga Allah, da ya azurta ku kamar yake azurta tsuntsaye. Ma'ana kullum ba za ka rasa abin da za ka ci ba. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi fa ka'annama hidan lahu dunya bi hadafiriha. Saboda kan Allah ya baka nutsuwa, ya baka lafiya, ya baka kyakkyawar aƙida, kyakkyawar ibada, ya baka wato kyakkyawan manufa, ya baka hali masu kyau, ya baka kyakkyawan mu'amala da zamantakewa, ya baka lafiya a gidanka da iyalanka, ka wayi gari ba tashin hankali, ba rigima, ba fitina, ba hargowa, ba hatsaniya, ba hayaniya, ba kashe-kashe, ba tashin bama-bamai, komai lafiya. To wannan wato an gama maka arziki. Amma duk arzikinka, duk wadatarka, duk samunka, in akwai tashin hankali, akwai rigima, shin rigimar nan kai ne mai rigima ko kai ake wa rigimar, ko kuwa rigimar daga waje ce take affecting ɗin rayuwarka da iyalinka, duk wannan akwai matsala a ciki. Amma kun ga Allah cikin rahamarsa sai kau da wannan. To wannan sayyidina Abubakar wato Allah ya bashi irin wannan ƙarfin tawakkalin da ƙarfin dogoron. Don kada ka ce ya kuna cewa Abubakar ya bada dukiyarsa gaba ɗaya, ku kuma ba ku bayarwa gaba ɗaya. Sai mu ce shi addini mataki mataki ne. Wani ya wuce ka, ko za ka gwada ma ba za ka iya kamo shi ba. Yanzu abubuwan da muke faɗa akan sayyidina Abubakar da irin abubuwan da ya yi na bajinta da kuɗi da dukiya da ransa, duk wani babi, duk wani fage. Shi yasa malamai suka ce duk wani mutum da za ka ɗauko a musulunci ba sayyidina Abubakar ba, to ka faɗi abin da ya yi. In ka faɗi abin da ya na kirki ne, to za mu kawo maka irinsa da sayyidina Abubakar ya yi ko fiye da shi. Ba wani mutum da za ka ɗaga a duniya ka ce yannan ya ka lissafa abin arzikinsa ba Abubakar ba fa, kowaye a cikin sahabbai, kowaye a cikin musulunci za ka lissafa abin arzikinsa, tun aka ɗauko sayyidina Abubakar sai ya wuce shi. Sannan duk wani mutum da za ka ɗauko shi kuma a matsayin za ka ƙirga abin da ya yi na tsiya, abin da ya yi na kurakurai, to za ka tara kuskurensa ya fi na Abubakar kowaye. In ka ce Abubakar ya kuskure, to duk wanda za ka yaba ko ka fifita Abubakar a kansa yana da kuskure fiye da haka. In za ka ce wani kowaye ya yi abin kirki, to Abubakar ya yi irin wannan abin kirkin ko fiye da shi. Bai wadda Allah ya Abubakar kenan, ya fi kowa yawan abin kirki, ya fi kowa ƙarancin kuskure a rayuwarsa. Saboda haka shi yasa gogewarsa ɗin nan ta ɓangarori guda huɗu ta ba shi dama ya iya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayansa, kamar yadda za mu ji a cikin tarihi. Gogewarsa ta farko, zamansu da annabi tun suna matasa, tun suna ƙuruciya har suka kai suka yi waɗannan shekaru. Tsakaninsu da annabi girman shekara 2 ne da rabi. Duk ragowar sahabbai zaka ga waɗanda suka shiga musulunci a wannan lokacin shekarunsu a ƙasa yake, kamar Sayyidina Ali yana ɗan shekara 9, Umar yana ɗan shekara 30. Wani sahabbai duk zaka ga shekarunsu bai yi yawan da wato ya kai lokacin da suka shiga addinin musulunci, duk yara ne, matasa ne, wani 13, wani 12, wani 10, wani 9, wani 8. Amma sai na Abubakar shine mai 38 a lokacin da annabi yake 40. Da haka su suke daf da annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma za mu ga hatta wafatin su ma haka ya zamo, shekara 2 ne da rabi haihuwa, shekara 2 da rabi wafati. Shekara 2 da rabi annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce sayyidina Abubakar a shekaru, kuma shekara 2 da rabi sayyidina Abubakar ya rasu bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma ya cika shekara 63. Hatta shekarunsu sai da Allah ya daidaita su, kowa ya yi 63, kowa ya yi 63. Hatta watan rasuwarsu ma suna cewa Jumadal Ula ne ko Jumadal Thaniya, shekara ta 13 bayan hijira, Jumadal Ula ko Jumadal Thaniya, 13 ko 22 ga watan Jumadal Ula ko 13 ga Jumadal Thaniya ko 13 ga watan Jumadal Ula, sai da Abubakar ya rasu shekara ta 13 bayan hijira. Saboda kaga shi ma ya cika shekara 63. Kaga hatta a shekaru sai da Allah ya daidaita su. A kabari ma Allah ya zo ya sa su guri guda. Ga kabarin manzo Allah sai kabarin sayyidina Abubakar. A duk wannan shekarun da suka yi suna kwance a gurin shekara 1425, saboda za mu ɗauke 10 ko mu ɗauke 2. In ka ɗauke 10 wafata annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauke kuma 2 ko 3 na wafatin sayyidina Abubakar, za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekarunsa yanzu a gurin nan a kwance shekara 1425 in ka ɗauke 10. Shi kuma sayyidina Abubakar shekara 1430 da 28, saboda za ka ɗauke ko da 32, In ka ɗauke, tunda yanzu muna da 36 ko da 33, in ka ɗauke ƙwaya uku, tunda shekara 3 ne tsakaninsu, sai ka ɗauke 13 a cikin 36, ya zama 20 kenan da uku. Saboda haka kaga ashe kenan wato rayuwa ce, ko 33, rayuwa ce aka yi ta tare, aka zauna tare, aka yi musuluncin tare, aka kuma tafi tare. Shi yasa ayoyin nan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu guda 88 a cikin Alƙur'ani, to Sayyidina Abubakar kowace aya yana cikinta. In dai yabo aka yi na an yi wani abin kirki, to Sayyidina Abubakar yana ciki. Shi yasa ɗazu da muka kawo waɗanda Allah ya ce yana so guda takwas, muka ce duk Sayyidina Abubakar yana ciki. In ka karanta tarihin Abubakar da kyau, za ga duk yana ciki. Da Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, yana ciki. Yuhibbu tawabina yana ciki. Yuhibbul mutatahhirina ya ciki. Yuhibbu sabirina yana ciki. Yuhibbul muttaqina yana ciki. Yuhibbul sabirina yana ciki. Yuhibbul mutawakkilina yana ciki. Yuhibbul muqsitina yana ciki. Yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus, Sayyidina Abubakar yana ciki. Da haka yana cikin duk waɗanda Allah yake so. Mayaƙa waɗanda suka yi yaƙi suka nuna jarumta. Sayyidina Abubakar ba matsoraci ba ne, ba rago ba ne. A filin daga duka inda annabi ya ji yaƙi da shi aka ji. Duk da aka fafata, aka yi karan batta, aka tada ƙura, aka yi turjiya, Sayyidina Abubakar yana ciki. Ba wani yaƙi da bai je ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, wanda wannan jarumta ce a ce babu yaƙi ko ɗaya annabi bai taɓa barinsa a gida ba. Duk inda ƙafarsa take, ƙafa Abubakar tana gurin, saboda abokinsa ne, tare suke shawara, tare suke hira, tare suke tattaunawa. Duk wanda shine sa'ansa, shine daidai da shi. Saboda haka shine kusa da shi, shi ya saba da shi, shi suka kwashe shekaru kusan 50 da wani abu suna tafiya tare. Saboda haka sun rayu tare, sun yi musulunci tare, sun rayu a jahiliya tare, sun rayu a musulunci tare, sun rayu kuma hatta a barzaho suna kwance tare, kuma za su tashi tare ranar alkiyama. Kaga wannan wato abin da shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rashin lafiya, wanda zaka ɗauko ka sa shi sallah kai tsaye sahabbai su bi shine Sayyidina Abubakar, dan shine suke gani kullun tare da Annabi. Shi yasa ba a sha wata wahala ba, ba a samu wata turjiya ba a bisa kasancewar Sayyidina Abubakar ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa na ce muku gogewarsa ta zama da Annabi ta bashi kwaikwayar halaye, kwaikwayar ɗabi'o'i, kwaikwayar ilimi. Da haka duk sahabbai ba mai ilimin Sayyidina Abubakar. Saboda ilimi ba wai ka faɗa da baki shine ilimi ba, aikinka shine iliminka. Malamai suna cewa mal ilmu illa al bihi. Saboda haka rayuwar Abubakar aiki ce a aikace. Saboda haka shi bai yi tsawon ran da za a sami kamar yadda sahabbai su Sayyidina Ali, su Abdullahi dan Mas'ud, su waye suka yi tsawon rai, su aka zo aka yi rubuce-rubuce akai. Da Abubakar ne ya tsawon rai ya samu tsawon lokaci, to abin da za a koya daga gare shi da abubuwan da za a ji na ilimi da karatu da hikima, Allah ya yawa da su. Sannan Abubakar jarumin gaske ne. Jarumtarsa tana bayyana a duk wani fage na yaƙi da aka faɗi jarumai, Abubakar yana cikinsu. Don ba a taɓa ci Abubakar ya gudu ba, ba a taɓa ci Abubakar ya yi fashi ba, ba a taɓa ci Abubakar ya yi wato nawa wajen bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen wani filin daga ba. Hijira ma ta tabbatar da wannan. Sannan kuma Sayyidina Abubakar abokin shawara ne, yana da ra'ayi mai kyau wanda annabi ya nemi shawara yakan ba da shawarwarin da suka dace. Kuma in ka bi guraren da ya ba annabi shawara, za ka ga irin shawarwarin da ya bayar. Kusan ma shi ake buga misali da shi kafin Sayyidina Umar a wajen wato yawan tattaunawa ko yawan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai hatta magana aure sai da manzo Allah ya shigar da shi. Gashi dai yana auren yarsa, amma sai ya kirawo Sayyidina Abubakar ya ce masa ina so zan yi aure, kuma zan auri Hafsa yar Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar mutum ne mai sirri, musamman tsakaninsu da annabi. Saboda haka ya ji wannan labari, shi kuma Sayyidina Umar bai san da wannan magana ba, watakila ma ita ma Hafsa bata sani ba. Sai ya zo ya samu Sayyidina Uthman ya ce ya ta ga ta mijinta ya rasu, kuma ina so ka aure ta. Shi Sayyidina Umar yana ga Sayyidina Uthman ne ya kamata ya auri yarsa. Sayyidina Uthman ya ce ya bashi lokaci, bayan kwana 3 ya ce masa gaskiya ba zai aure ba. Wannan kuma shine magana ta gaskiya, ba kame kame. Uba ya nema wa yarsa miji na gari, ita kuma mace ta wato ainihin samu miji na gari. Shi kuma in baka so aka yi maka tayi, ba laifi ba ne, ba wulakanci ba ne in ce maka ga 'yata, kai kuma ka ce ba za ka yi aure ba yanzu, kuma ba ka yi mun komai ba. Hakan da ka faɗa shine daidai. Ya je ya samu Sayyidina Abubakar ya ce masa to ga 'yata Hafsa ta gama idda, in za ka aure ta mijinta ya rasu. Sai ya shiru bai ce masa ƙala ba. Sai bayan manzon Allah ya nemi aurenta ya aure ta, Sai Sayyidina Abubakar ya gamu da Sayyidina Umar, ya ce masa rannan kamun bujiro min da magana yakka akan ko zan aure ta, amma ka ji na yi shiru, ban ce maka e ba, ban ce a'a ba. Ya ce gaskiya ne, ai ƙara Sayyidina Usman, shi Sayyidina Usman da baya so ya fito ya gaya min ƙarara, kai ko sai ka banni a duhu, baka ce e ba, baka ce a'a ba. Sai Sayyidina Abubakar ya ce to dalilin da ya sa ka ji ban ce e ko a'a ba, mun yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min yana son zai auri ‘yarka Hafsa, yana shawara da ni. To lokacin da kai kuma ka zo kake ce min na auri Hafsa, kai baka san da wannan magana ba. To ni kuma in na ce maka ai ka ga dama ai annabi ma ya ce yana son ta, kaga na yi azarbaɓi, na faɗi sirrin annabi tun kafin lokaci bai ba. Saboda haka shi yasa na yi shiru a matsayin ba zan ce maka e ko a'a ba. Idan shawara annabi ta faɗa akan cewa zai auri ‘yarka, kaga shi kenan sai kaga ya aure ta. In kuma ya fasa, to ni kuma kaga ya bani dama ni na shigo in aure ta. To dalilin da yasa kaga na yi maka shiru kenan, don bana son in bayyana sirrin manzon Allah sallallahu, kaga abota kenan. Saboda haka hatta shawara aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi da Sayyidina Abubakar, shawarar saki, shawarar aure, shawarar gida, shawarar iyali, shawarar zamantakewa, duk wani abu da ya kamata Sayyidina Abubakar ya sani ko ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shigowa da shi saboda gamsuwa da yayi da tunaninsa da hankalinsa da gogewarsa da iliminsa. Sannan ƙwarewarsa wajen sanin ilimin nasaba da sanin yanayin mutane da ɗabi'arsu da halayyarsu ya sauƙaƙa masa a lokacin yaƙin ridda ya san irin mutanen da zai dasa akan waɗannan bataliya guda 11 wanda za mu jita, wanda ya haɗa ya tuttura su kowa. In ka kalli inda Abubakar ya naɗa shi da adadin bataliyar da ya ɗora shi a kai da inda ya fuskantar da shi, domin masu riddan nan sun kasu kashi kashi kashi, muna iya kasa su kashi uku. Akwai wanda suka ce sun yi ridda sun ba addinin musulunci gaba ɗaya, sun koma addinin su na gargajiya. Akwai kashi na biyu waɗanda suka bi annabawan ƙarya, kamar wanda suka bi Musailamatul Kazzab, da wanda suka bi Saja, da wanda suka bi Al-Aswad Al-Ansi, da wanda suka bi Laihatul Asadi. Duka waɗannan ɓangarori guda huɗu muna iya ɗaukan sun yi ridda domin sun ce ga wasu annabawa bayan annabi. Sannan akwai kashi na uku waɗanda su ba sun ce sun fita addinin musulunci gaba ɗaya ba, amma sun ɗauki zakka banda ita, cewa zakka Allah ce khuz min amwalihim, tunda an ce khuz ana nufin annabi kenan shine zai karɓa, tunda annabi baya nan ba za su ba kowa zakka ba. Kenan kaga sun ɗauki ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar sun yi bal da shi. Wannan ko ba za a yadda a musulunci ba, don ka yadda cewa wani zai yi bal da rukuni ɗaya na musulunci, gobe wani sai ya bal da sallah, wani ya bal da zakka, wani ya bal da haji, wani ma ya bal da imaninsa da Allah. Kaga musuluncin an ruguje masa asasinsa guda biyar, wanda ko ba a yadda da tanazuli ko ba a karɓar musuluncin da mutumin da ba zai ɗaya daga cikin ko ba zai gamsu da waɗannan guda biyar. Su ne asasi na musulunci, su ne foundation, su ne suke ɗauke da musuluncin gaba ɗaya. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Bayan wancan imani guda biyar, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Da haka musulunci ba zai yi babu wannan asasin, babu waɗannan foundation da za su riƙe musulunci ba. Don haka Sayyidina Abubakar, in muka kalli sunayen mutanen wanda za mu zo kansu mai bayanin ɗaiɗaiɗaiɗai waɗannan mutane waɗanda Sayyidina Abubakar ya naɗa da inda ya fuskantar da kowa da kuma irin yadda ya shirya takhatsitsin yadda za a yaƙi waɗannan ƙasashe gaba ɗaya har Allah ya sa suka dawo musulunci gabaki ɗaya, da kuma yadda ya wato sa bataliyar Usama tare da tana ɗauke da mutane masu yawa, in ta tafi za a samu ƙarancin mayaƙa, amma duk da haka ya ce ba zai saba annabi ba, ya yadda wannan bataliya ta je ta ci gaba da aikinta, in ya so kuma su waɗannan sahabbai su ci gaba da aikinsu na cikin gida. Wannan jarumta ce da ƙarfin hali da cijewarsa da dagewarsa duk za mu ji a wannan lokaci. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya wa sahabbai ko abubuwan da ya tarbiyyantar da su a kai, sai da Abubakar ya samu wannan kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawan fahimta ga ilimin da ya suke da shi na saba, kuma mai kuɗi ne. Shi yasa duk wata tuhuma da za a ba Sayyidina Abubakar da maganar kuɗi, to wannan tuhumar ta banza ce. Domin Sayyidina Abubakar ba yi mayunwaci ba ne, ba talaka ba ne, mutum ne mai arziki, mai kuɗi kuma mawadaci. Kuma alamar wadata da kuɗi ma a ga kana ba wani, kai ya ka gamsu kenan, haka na iya ɗauka ka ba wani.
Haka duk wanda za su tuhumi Sayyidina Abubakar da magana kuɗi ko magana ya ƙwace kayan, tam babu ma wannan layin. Shi yasa an zaka wa mutum hukunci, to ka kalle shi ma waye ma tukunna. Yanzu ka samu wani hamshakin mai kuɗi, hamshakin mawadaci wanda kuɗi sun masa ya bayarwa yake, ka ce wani abu ya zo, to sai a yi mamakin abin da zai zo a cewa ya karɓi wani abu a hannunka wanda bai kai ya kawo ba. Saboda haka wannan gogewar Sayyidina Abubakar ta ɓangaren wato zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine babban asasi zaman su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle ka zauna da Annabi zaka koyi abubuwa da dama, kuma Annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai, Allah ya ƙara kusantar da kai ga Annabi. Domin da a ce wannan mutumin ko Sayyidina Abubakar yana da wata illa, to Allah ba zai bari ba. Dan malamai suna cewa hatta takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran an shiga masallaci sai aka ga ya cire takalminsa. Da sahabbai suka ga haka, su ma sai suka cire takalmansu. Bayan an gama sallah sai iwaiwayo icewa sahabbai, me yasa na ga kun cire takalmanku? Suka ce, ya Rasulallah, mun ga ka cire takalminka ne, shine mu muka cire namu. Sai ce, a'a, ni nawa takalmin Jibrilu ne ya zo ya ce min akwai najasa a ƙarƙashin takalmina, don haka aka ce in cire. Sai ce idan ɗayanku ya zo masallaci to ya duba ƙarƙashin takalminsa, idan ya ga akwai ba najasa zai iya sallah da abinsa, in kuma wato akwai najasa zai iya gogewa a ƙasa ya shiga ya sallah da abinsa. Kaga takalmi ne kaɗai, amma Allah ya turo Jibrilu a kansa cewa a cire shi. To yanzu da a ce ɗaya daga cikin matan Annabi ko ɗaya daga cikin abokansa manyan nan da suke manne masa, suka makale masa, suke tare da shi kullum ciki da waje, sirrinsa da rayuwarsa gabaki ɗaya, a ce suna da wata illa, to da Allah zai sanar da Annabi ko ya yakace su kamar yadda ya yakace waɗanda ya yakace, kuma an gansu an san su a rana. Amma waɗannan rayuwarsu gaba ɗaya rayuwar Annabi ce. Duk wata tuhuma da zaka musu, tuhuma kake ga Annabi. Duk wata tuhuma da zaka yi musu, tuhuma kake da karantarwa Annabi. Duk wata tuhuma da zaka yi musu, to gurɓata ce ta maƙiya addinin musulunci, ko babban harinsu shine a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana. Wannan yasa amincin da ke tsakaninsu ɗin ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi sallah, ya zama shi ya jagoranci sallah na tsawon kwanakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba shi da lafiya har ya zuwa lokacin wafatinsa. Sallar ma da aka yi ta asuba ta ƙarshe, wanda ranar Litinin 9, 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar Litinin shekara ta 11 da hantsi Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sallar asubar da aka yi ta ƙarshe, Sayyidina Abubakar ne ya jagorance ta, wanda har manzo Allah ya buɗe labule, sahabbai suka ɗauka ko manzo Allah ya samu sauƙi zai iya fitowa. Haske da annurin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar watan daren 15 ya haskake cikin wannan masallaci, suka ɗauka shine zai fito, amma sai ya nuna musu ishara su ci gaba da sallar su. Sannan ga Sayyidina Abubakar yana jan al'ummansa, shine gani na ƙarshe da kowa yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya sa ma kowa ya nutsu har suka iya tafiya, wasu mai tafiya kasuwa ya tafi, mai tafiya gona ya tafi, saboda ganin cewa kamar Annabi ya samu lafiya tun da gashi har ya buɗe ya kalle su, ya musu murmushi, ya musu dariya, ashe kamar ban kwana yake musu, amma ƙarƙashin jagorancin wa? Ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar yana ba su sallah. Wanda ya sa Sayyidina Abubakar shi ma ya tafi can Sunhu inda gonarsa take, inda yake zuwa akwai iyalansa a can, kowa ma ya tafi wajen sana'arsa. Sannan labari ya zo musu cewa Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda za mu ga daga nan jarumta da matsayi na Sayyidina Abubakar ya fito sosai sosai. Dan da duk wanda suke bayani akan Sayyidina Abubakar suna kawo shi ne a matsayin kamar wani mutum ne wato mai kamar rauni, wanda zai ta kuka ko kuma yana da laushi ko yana da kaza. Kowa da ranarsa. Shi yasa sai ba a gane jarumi sai wuta ta yi wuta. Haka kawai ba za ka zo ka ce mutum ni jarumi ba ne, a'a, sai lokaci ya ƙure tukunna sannan ake gane jarumai. Kamar yadda ba a gane mai ilimi sai abu ya ƙure. Amma an ce je ka kai nazari ko je ka duba, to wannan kowa ma zai iya duba yayi. Amma abu ba shiri ba tsammani a ce zo kai kaza, to a lokacin za a gane cewa a shirye kake. Saboda haka za mu ji matsayin Sayyidina Abubakar daga wafatin Annabi zuwa kafa gwamnatinsa ta shekara 2.5 da abubuwan da ya cimma masu tarin yawa a tsawon wannan lokaci.
Sannan mu ga athar ɗin da ya bari ha'i zuwa yau ɗin nan da nake muku magana, ha'i zuwa ranar alkiyama ba za a taɓa mantawa da Sayyidina Abubakar ba radiyallahu ta'ala anhu. Nan za mu tsaya, sai kuma a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.